Sabuwar cuta ta ɓulla a Congo. Kotu ta aika tsohon ministan lantarki gidan yari. ECOWAS ta buƙaci diyya ga duk waɗanda suka fuskanci sauyin yanayi bayan karɓar allurar corona. Waɗannan da ma wasunsu za ku ji daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept tare da ni Isa Sani Randawa. Yau Talata 9 ga watan 3 shekarar 2021. Sai ku biyo mu sannu a hankali don jin cikakkun labaran. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Alƙalin wata babbar kotu da ke Abuja ta buƙaci zaman Muhammad Wakil, tsohon ministan lantarki, a gidan yari. Hukumar yaƙi da rashawa ta EFCC ce ta gurfanar da shi akan zargin almundahanar kuɗaɗe har naira biliyan 27.1. Kudaden da ake zargin Wakil ɗin ya yi sama da faɗi da suna tsofin ma'aikatan hukumar NEPA ne da suka yi murabus. Tsohon ƙaramin ministan wutar lantarkin na Najeriya Muhammad Wakil zai zauna a gidan yaron har zuwa ranar 31 ga watan Maris ɗin shekarar 2021 bisa umarnin babbar kotun tarayya da ke Abuja. Kwamitin sa ido kan rigakafin corona a Afirka ta Yamma na ƙungiyar ECOWAS ta kafa neman biyan diya ga duk wanda bayan an yi masa allurar rigakafin corona daga baya ya fuskanci wani canjin yanayi da ya haddasa masa wata rashin lafiya, naƙasu ko kuma tawaya a jikinsa. Kwamitin ya ce yin hakan zai ƙara ƙarfafawa mutane da dama ƙwarin gwiwar yadda a yi musu rigakafin. Babban daraktan hukumar kula da lafiya ta Afirka ta Yamma WAHO Stanley Okolo ne ya bayyana haka a taron kwamitin corona na biyar da aka gudanar a ƙarƙashin REDES a ranar Asabar. An dai gudanar da taron ne ta virtual, wato kowa ya gabatar da bayanansa daga ofis ta hanyoyin sadarwar zamani. To kuna shan labaran duniyan ne daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept. Shirin duniyar labarai zai ci gaba bayan mun karɓi wannan sako.
Hindu Business Shopping.
Hindu Business Shopping, gidan komi da ruwanka. Lambar farko ne su wajen kawo kayan zamani kala-kala irin su shadda, atamfofi, leshi 'yan gaske, material masu kyau da karko da aminci. Bugu da ƙari, Hindu Business Shopping su ne suka samu lambar yabo da jinjina daga abokan kasuwancin su a yanar gizo. Suna sai da jikuna da takalman mata, face mask, fridge fridge da kuma keke napep wato kurkura. In gajarce muku zance, Hindu Business Shopping gidan komi da ruwanka ne, ga kuma sauƙin farashi kamar an baka kyauta. Ku sayi kayan da kuke so a Hindu Business Shopping don samun moran kaya masu aminci. Suna haɗa kayan lefe, akwatuna da kayan shafa, kayan haihuwa da dogayen rigunan mata, hijabbai na zamani kala-kala sai kun zaɓa. Ba a nan suka tsaya ba, suna yi maku odar atamfar ankon biki ko suna kalar wanda rayukan ku suke so. A gefe guda kuma suna yin adashen gata, ku biya rabin kuɗin kaya su baku ku fara mora, daga bisani ku zuba sauran kuɗin kayan da kuka saya saboda aminci da yarda cewa kowa mutumin kirki ne. Ga masu buƙatar morar wannan garaɓasa ta zabtare farashin kayan Hindu Business Shopping saboda karatowar watan azumi, sai ku tuntuɓi Hajiya Jamila Alhaji Ammani Dan Maguzu da ke garin Maradi a unguwar Zaria, ga kuma lambobin waya kamar haka: 996 11 53 21 ko kuma 80 34 43 97. Hindu Business Shopping suna maku marhabin lale.
Amarya za ki fidda anko, to sai ki garzayo, a tamfar da duk kuke so ita za su sassayo. Business ɗinsu yayi nisa sai dai akwai kwayo. Hajiya Jamila Alhaji Ammani da kamfanin.
AA Moda, ku zo mu je al'umma.
Magana ta ƙare mata, AA Moda sun rage farashin kayansu tun daga wannan lokaci.
Ba shakka a AA Moda za a samu kayayyaki irin wanda rai ke so.
Atamfofi, leshi, shaddoji, materials da kuma giluluwa duk an zabtare farashi don jin daɗin masu sayayya.
Suna da takalma da kuma kayan ƙwallo, lemuna da juice drink kala-kala, kayan sanyi, takalman maza, yadi ɗan abba da sauran yadudduka masu kyawun gaske, yadin yunifon kala-kala sai kun zaɓa. A AA Moda akwai ɓangaren kayan ɗinki, GSM, wayar hannu da dangoginta, kayan kicin kala-kala, kayan Islamic chemist na mata, kayan haɗa jikka da takalma, zannuwan gado rantsama-rantsama, labulayen ɗaki da na ofis, jikuna da kuma takalman mata na gani na faɗa.
‘Yan uwana mata, ku zo ku gani, ku saya, AA Moda ta ku ce.
AA Moda Gallery muna nan, muna kallon tsohuwar ma'aikatar yada labarai a cikin birnin Katsina, ko kuma a kira 08082101082.
AA Moda Katsinawa.
To mu da dawowa, yanzu kuma shirin zai ci gaba. An sace akalla mutane 19 a ƙauyen Kutunku da ke cikin ƙaramar hukumar Wushishi ta jihar Neja a ranar Litinin. Waɗanda aka sace ɗin sun haɗa da maza 11 da mata takwas, ciki har da amare biyu da za su yi aure a ƙarshen makon nan. 'Yan bindigar dai sun afkawa ƙauyen ne akan babura suna harbi da bindiga ba ji ba gani. An ce dai kuma sun buge wasu daga cikin mutanen garin waɗanda ba sa iya tserewa akan lokaci ba. Wata majiya a yankin ta shaidawa manema labarai ta wayar tarho cewa 'yan bindiga sun mamaye gidaje kuma sun kwashe maƙudan kuɗaɗe da kayan abinci. Majiyar ta ce 'yan bindigar ba su tuntuɓi al'umma da iyalan mutanen da suka sace ba. An kuma yi ƙoƙarin jin ta bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda DSP Wasiu Abiodun, amma kuma lamarin ya ci tura domin bai amsa kiran da aka masa ba. To duka-duka ƙarshen labarin duniyar kenan. Kafin nan, a madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman ma Zainab Suleiman da ta shirya shirin kamar yadda kuka ji. A Isa Sani Randawa da na gabatar a wannan lokaci nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi.